Jami'an lafiyar Falasɗin sun ƙara da cewar sojin Isra'ila sun yi wa asibitin Ibn Sina ƙawanya, rahoton da Isra'ila bata ce komai game da shi ba. Alamu na nuni da yiwuwar ƙarin wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yarjejeniyar farko ta samu ƙarin kwanaki 2. Shugabannin hukumomin leƙen asirin ƙasashen Amurka da Isra'ila da kuma Masar sun gana da Firayim Ministan Qatar a birnin Doha domin nemo mafita a rikicin na Isra'ila da Hamas.
Both sides have intimated that's what they would like as long
Wakilin BBC ya ce dukkan ɓangarorin sun nuna buƙatar tsagaita wutar, ganin yadda yara da mata suke a tsare a matsayin garkuwa. Shugaba Biden na Amurka ya yi gargaɗin ci gaba da kashe mutane a Gaza tamkar taimakawa Hamas ne wajen cikar burinta. Waɗannan kalamai dai sun yi hannun riga da sanarwar da fadar White House ta fitar game da tsagaita wuta a baya. Za a sako ƙarin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza nan gaba kaɗan. Isra'ila ta karɓi sunayen waɗanda za a sako kuma tuni an sanar da iyalansu. Isra'ila za ta sako wasu Falasɗinawa uku a matsayin musaya. Hamas na tsare da akalla mutane 170, 30 zuwa 40 daga cikinsu mata ne da ƙananan yara. Isra'ila ta amince da tsawaita wa'adin tsagaita wuta da kwana ɗaya domin kuɓutar da Isra'ilawa kan jihadin Hamas. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Hukumar leƙen asirin cikin gida ta Jamus ta yi gargaɗin barazanar kai hare-hare daga masu kishin Islama sakamakon ƙulla ƙawance tsakanin ƙungiyoyi masu adawa da Isra'ila. Shugaban hukumar Thomas Haldenwang ya ce yaƙin da aka yi a wato da ake yi a Gaza ya sanya masu kishin Islama sun haɗa kai da masu tsatsauran ra'ayin siyasa daga kowane ɓangare. Kodayake an samu rarrabuwar kai tsakanin ƙungiyoyin masu ra'ayin mazan jiya, inda wasu ke goyon bayan Isra'ila tare da adawa da ta haƙƙoƙin Falasɗinawa. Mr. Haldenwang ya jaddada aniyar mahukuntan Jamus na kare Yahudawa a ƙasar. Wata kotu a Kenya ta fara sauraron ƙarar kisan wata matashiya da ake zargin wani sojan Birtaniya ya yi shekaru 10 da suka gabata. An gano gawar Agnes Wanjiru mai shekaru 21 a cikin tanki a wani otal da ke Nanyuki, inda sojin Birtaniya suke da sansanin horo. An yi mata ganin ƙarshe a watan Maris shekara ta 2020, yayin da wasu sojan Birtaniya biyu suka yi mata rakiya. Shari'ar ta haifar da cece-kuce bayan Birtaniya ta ce ba za a yi wa sojanta shari'a a Kenya ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Zulaihat Abubakar Kibiya da labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta anshi jerin sunayen waɗanda Hamas za ta sako, an kuma sanar da iyalansu. Isra'ila za ta saki Falasɗinawa uku kan kowane mutum ɗaya da Hamas za ta saki. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An yi amanna har yanzu ƙungiyar Hamas na riƙe da mutane akalla sama da 170, kuma 40 daga cikinsu mata ne da ƙananan yara. Isra'ila ta amince da tsawaita wa'adin tsagaita wutar da ƙarin kwana guda kan kowane sakin Isra'ilawa 10 da ƙungiyar Hamas kuma ƙungiyar masu igirarin jihadi ta yi. Tal Heinrich ita ce mai magana da yawan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu.
We are notifying the families of the people who appear on the list and
Ta ce muna sanar da iyalan mutanen da suka fita a jerin sunayen da kuma sauran iyalan waɗanda har yanzu ake riƙe da su a zirin Gaza. Muna magana ne game da fursunonin yaƙi 173 da har yanzu ke can. Kuma tabbas muna cike da fatan cewa za mu shaida yadda rukuni na shida na fursunonin yaƙin ke barin zirin Gaza zuwa gida Isra'ila.
Returning home to Israel.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa ci gaba da yaƙin a Gaza zai kawai ƙara ƙarfin aƙidar ƙungiyar Hamas ne. Kalaman na Mr. Biden dai ba su ambaci Isra'ila kai tsaye ba, kuma sun nuna sassaucin matsayin Amurka ya zuwa yanzu. Amma kuma waɗannan kalamai na Mr. Biden ya yi su ne a shafinsa na X na ƙashin kansa, ba shafinsa na shugaban ƙasa ba. Ya kuma ce ci gaba da bin tafarkin ta'addanci da kashe-kashe da kuma yaƙin zai baiwa ƙungiyar ta Hamas ne irin abin da take nema. Salon waɗannan kalamai dai sun sha bamban ƙarara da irin waɗanda ke fitowa daga sanarwar Amurka akan yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza a gwamnatance. A baya dai fadar White House ta bayyana cewa tsagaita wutar dindindin a yankin Falasɗinu zai kawai ƙara wa ƙungiyar ta Hamas ƙarfin gwiwa ne.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan.
To a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ne ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ƙasar na baɗi ga majalisar dokokin ƙasar a wani zama na haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar dattawa da na majalisar wakilai. An dai kiyasta cewa kasafin kuɗin zai ci naira tiriliyon 27 da ɗoriya, kuma zai ba da fifiko ga inganta tsaro da yaƙi da talauci. Ga Ibrahim Isa ɗauke da ƙarin bayani.
It is with great pleasure that I will lay before you the 2024 budget proposal of the federal government of Nigeria.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan lokacin da yake mika wa 'yan majalisar dokoki kudirin kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2024.
I thank you most sincerely.
Ya yi bayani dalla-dalla akan kuɗaɗen da gwamnati ke sa ran samu da yadda za ta kashe su.
An aggregate expenditure of 27.5 trillion naira is proposed for the federal government in 2020.
Kimanin naira tiriliyan 27 da biliyan 500 ne gwamnatin tarayya ta yi ƙudurin kashewa a shekara ta 2024, kuma daga ciki za a kashe naira tiriliyan 9 da ɗoriya akan ayyukan yau da kullum. Sai kuma tiriliyan 8 da ɗoriya da za a kashe akan biyan bashi, yayin da za a kashe naira tiriliyan 8 da ɗoriya akan manyan ayyuka.
Naira.
Shugaban ƙasar ya ce akwai gibin da za a samu a kasafin kuɗin wanda zai kai naira tiriliyan 9 da ɗoriya, wanda gwamnati za ta cike shi ta hanyar karɓar rancen dala biliyan 1. Kuma a cewar shugaban ƙasar, gibin da za a samu bai kai wanda aka samu a wannan shekara mai karewa ba, kasancewar ya kai naira tiriliyan 13 da ɗoriya. Shugaba Tinubu ya ce gwamnati za ta ba da fifiko ga inganta harkar tsaro da samar da aikin yi ga matasa da kuma yaƙi da talauci. Kuma wannan ne yasa gwamnati za ta mai da hankali wajen magance manyan matsalolin da suke addabar ƙasar.
To address long-standing issues in education, a more sustainable model of funding.
Don magance matsalolin da aka daɗe ana fama da su a ɓangaren ilimi, za a aiwatar da wani tsari mai ɗorewa na samar da kuɗi don tallafawa karatu a manyan makarantu, ciki har da tsarin baiwa ɗalibai bashin kuɗin karatu, wanda zai fara aiki a watan Janairun shekara ta 2024.
To become operational by January 2024.
Da yake tofa albarkacin bakinsa akan kudirin kasafin kuɗin, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya tabbatar wa shugaban ƙasar cewa za su yi bakin ƙoƙarinsu wajen sauke nasu wajibin.
The National Assembly bears a great responsibility in the task of reviewing and approving the budget.
Majalisar Dokoki na ɗauke da babban nauyi a wuyanta na nazarin kasafin kuɗi da amincewa da shi, kuma mun fahimci girman aikin. Kazalika, mun san irin tasirin da yake da shi akan rayuwa da walwalar al'ummarmu. Saboda haka, aikinmu ne mu tabbatar da cewa an yi adalci da kamanta gaskiya da la'akari da kowa da kowa a cikin kasafin kuɗin.
And inclusiveness.
Shi kuwa kakakin majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas jan hankalin shugaban ƙasar yayi game da kuncin rayuwar da ake fama da shi a Najeriya. Yana jaddada cewa 'yan ƙasar suna cin kwakwa.
Mr. President, it is a well-known fact that millions of our constituents are living through incredibly difficult times.
Ya shugaban ƙasa, abu ne da kowa ya sani cewa miliyoyin mutanen mazaɓunmu na cikin mawuyacin hali. Wannan dalilin yasa suka zuba ido wajen ganin abin da gwamnatinka za ta yi don share musu hawaye. Ya shugaban ƙasa, saboda wannan dalili bai kamata mu kunyata 'yan Najeriya ba.
To fail Nigerians.
Kasafin kuɗin wanda shugaban ƙasar ya masa lakabi da kasafin kuɗin sabunta fata, an gina shi ne akan hasashen farashin gangar ɗanyen mai zai kasance dala 77 da 'yan ɗoriya. Kuma gwamnati na fatan samar da gangar ɗanyen mai miliyan 1.77 a kowace rana, yayin da musayar kowace dala za ta kasance akan naira 750. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To daga batun kasafin kuɗi a Najeriya sai na wani batun kuɗin a ƙasar, inda kotun kolin Najeriya ta bayar da umarnin a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma 1,000 tare da sabbin da aka sauya wa fasali. Kotun ta yanke wannan hukuncin ne yau yayin da ta yi nazari kan wata buƙata da gwamnatin tarayyar ƙasar ta gabatar mata. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Kotun kolin dai ta yanke hukuncin cewa duka sabbi da tsoffin takardun kuɗin za su ci gaba da zama kuɗi har sai gwamnatin tarayyar ƙasar ta shirya ma canza tsoffin kuɗin bayan tattaunawa da dukkan masu ruwa a lamarin. Hakan na nufin wannan hukuncin ya shafe wanda kotun ta yanke a farkon wannan shekara cewa Za a ci gaba da amfani da tsoffin kuɗin ne har zuwa ranar 31 ga watan gobe na Disamba.
Ya ci tura, kamar yadda Farfesa Auwalu Umar Gajida, mataimakin shugaban asibitin koyarwa na Aminu Kano, ke faɗi.
Kotun dai ta yanke hukunci ne.
Shekaru 2 da suka wuce ta bullo da tsari inda za a yi a riƙa ba su wani horon, amma da iyayen yara da kuma su yaran suka ga kaman ko ba a kyauta musu ba ne ba, har abun ya kai ga har majalisa aka kai, aka kirawo su wannan hukuma su zo suka yi bayani, kuma aka ce su dakatar da wannan tsarin na wannan horon na bai ɗaya. Da can ma ana fita ƙasan wajen, amma da can yadda muka san ana fita taimakekeniya ne tsakanin wasu ta ƙasa da wata ƙasa. Amma wannan yarjejeniyar da ake yi akan sa su sukan yi karatu tare da su 'yan ƙasar na can, jami'a ɗaya suke shiga, aji ɗaya suke kasa, karatu ɗaya suke yi. Amma yanzu ba haka ba ne ba, makarantu ne na kuɗi a can waɗannan ƙasashe, kai mahaifi kai ne za ka yi dangantaka da wannan jami'a, to baka ma san ƙwarewar ko gogewar ita wannan jami'a ɗin ba, abin da yake faruwa kenan.
Sai dai Dr. Abdullahi Kabir ya yi ƙarin haske akan yadda aka tsara ba da horon musamman ɗin ga ɗaliban da suka kammala karatu a ƙetare.
Za a koya musu kamar ciwon hawan jini, ciwon malaria, ciwon pneumonia, yadda shi ya fi yawa a nan, ciwon ƙyanda, ga yanda in yaro ya zo ga yanda za ka yi mai, in kaza ne za a koya maka yanda za ka yi, in aka zo jarrabawa aka tambaye ka ka san shi. Muna so su 'yan majalisa su fahimta kamar wayansu ƙasashen ba su da ciwukan da mu muke da su. Mutum ya je ya yi karatu a wannan ƙasar, to kaga za su fara muhimmancin wayansu cututtukan wanda ba namu ba. To amma in ya zo Najeriya ya dawo aka yi mishi wannan horo ko kuma aka koya mishi, za a wayar mai da kai akan wannan cututtukan da wanda shi a makarantar da ya je karatu ba shi aka fi bawa ƙarfi ba.
Wasu daga cikin ƙasashen da 'yan Najeriya ke tura 'ya'yansu domin karatun aikin likita sun haɗa da Ukraine da Sudan da Cyprus da India da Masar da Rasha da Hungary da Belarus da kuma Guyana. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka.